Zuwa yanzu an samu kusan bot bot da suke mining, akalla waɗanda na sani sun kai 30 ko sun fi ma 30. Wannan ne yasa mutane suke shan wahala gurin gane shin wani mining ya kamata su yi, wanne ne kuma bai kamata su yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirin mu na yau za mu so mu duba ne akan abin da ya shafi mining. Da farko dai idan za mu tuna, mining ya fara ne daga lokacin da su Pi suka fito, waɗanda suka fara ba wa mutane damar mining ta hanyar amfani da manhajar su kamar su Pi kenan da su Satoshi da sauran abubuwa irin su Ice da suka zo daga baya. Wanda sai daga baya aka samu revolution, abin ya koma cikin Telegram, wanda ake amfani da bot na Telegram gurin ƙirƙirar abin da mutum zai je ya mining kamar a matsayin game kenan, wanda suke kiransa Telegram game ko Telegram in-game, wanda hakan ya ba wa mutane da yawa damar fara mining ta ciki, har kuma da yawan mutane suka samu alkhairi a abubuwan da suka shafi Avacoin da farko, sai kuma abin da ya shafi Notcoin shi ma daga baya, sai kuma Param wanda ya fashe nan kusa, wanda kuma yanzu a yanzu an samu kusan bot bot da suke mining, akalla waɗanda na sani sun kai 30 ko sun fi ma 30. Wannan ne yasa mutane suke shan wahala gurin gane shin wani mining ya kamata su yi, wanne ne kuma bai kamata su yi ba. A da dai mutane da yawa sun dogara da cewa idan sun ga mining ya raɓu wani coin ko kuma wata wallet ko kuma dai wani shahararren suna, to sai kaga mutane sun afkawa wannan mining ɗin, suna ganin lallai waɗannan ba za su yaudare su ba. Sai dai daga bisani ne muka gano cewa akwai waɗanda suke amfani da sunaye ba tare da sun alaƙanta da waɗannan sunan ba. Babban misali kamar mining ɗin da ake yanzu na TapSwap, wanda asali mutane sun ƙarfafi gwiwar kansu ne da raɓuwar sunan Solana, wanda an san cewa wannan Solanan wallet ce mai girma ko mashahararren suna ne wanda kowa aka gaya masa inda yana harkan coin ya san cewa wannan sanannen suna ne. Hakan ya sa mutane suka ba da ƙarfinsu suna shi wannan mining ɗin. Daga bisani sai Solana suka fito suka ce ba su da haɗi da shi wannan coin ɗin ko kuma wannan game ɗin, wanda kuma daga bisani ne har aka hango kamar ma sun zo suna sasanta kansu, har sun yi follow, har Solana sun yi following TapSwap a cikin X wanda aka sani da Twitter a baya. Wannan dalilin ne yasa mutane suka rikice, suka rasa to wanne ne za su yarda da shi, wanne ne ba su yarda da shi ba. Cikin coins ɗin da ake tunanin ko kuma mining ɗin da ake tunanin za su fashe a nan kusa, kuma ake tunanin za a samu alheri a cikin su, akwai Avacoin wanda yana kan hanya, sannan akwai TapSwap wanda ana tunanin an samu ƙaulani a kansa, haka kuma akwai Sublom da su CEX da kuma sauransu kamar su Hamster da sauran mining daban-daban. Sai dai waɗannan duk ba a da tabbaci, sai dai kowanne ana saka zato ne cewa za a samu wani abu da su. Shin a ganin ku wanne da wanne ne kuke tunanin tabbas za su fashe, kuma wani mining da wani mining ne ya zama na mutane da yawa ba su san da su ba? Za ku iya haɓaka su ta hanyar ajiye link ɗinku a comment section ga duk wanda ya ga yana sha'awar yin wani sabon mining wanda bai san da shi ba, zai iya leƙawa comment section ɗinmu domin ya follow link ɗin da aka ajiye, kuma ya shiga ya je ya rijista. Sannan kuma a bidiyon mu na gaba za mu yi ƙoƙari mu tantanco waɗanda muka ga cewa muna sa rai a kansu, ko kuma binciken mu ya ba mu cewa akwai high probability a kansu, za mu kawo muku su domin dai ku ɗan sami yaƙini ko yaya ne ku tsaya akan abubuwa kaɗan, ba ku yi rubdugu akan abubuwa da yawa waɗanda za su kasance marasa amfani a gare ku ba. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayoyinku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Comment ɗinku shi yake nuna mana abubuwan da ya kamata mu ci gaba da kawo muku. Like ɗinku kuma yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.